Shinkafar Nuhu Ribadu ta zame wa 'yan Kannywood babbar matsala. 'Yan ta'addan Katsina 45 sun tafi lahira. Shinkafar da aka raba wa 'yan masana'antar Kannywood ko kuma aka ba su kyauta daga ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu. Shinkafar ta zame wa 'yan masana'antar Kannywood wani alaƙaƙai, ta zame musu ƙarfen ƙafa, ta janyo musu reni da wulaƙanci da tozarci a gurin mutane. Tabbas yanzu da alama da za a bincika a duba, za a iya samu a cikin jaruman Kannywood da suka fara da na sani da nadamar karɓar wannan shinkafa. Domin a yanzu babu wani abu da ake ta caccakar 'yan Kannywood a kansa kamar karɓar wannan shinkafa. Musamman yadda ake kallon 'yan Kannywood ɗin da cewa sun siyar da mutuncinsu kuma kwata-kwata ba sa kishin al'ummarsu. Ba su damu da kashe-kashen da ake ta yi a arewacin Najeriya ba. Ba su damu da duk halin da ake ciki a arewacin Najeriya ba. Kamar da yadda mutane ke ta faɗa a kan 'yan Kannywood ɗin.
Wallahi albarkacin azumin da ke bakunanmu, duk ɗan iskan talakan da ya je ɗan arewa ya je ya bi layi aka bashi shinkafa, au buhu ɗaya ne, au buhu 100 ne, au tirela aka sauke ma a gidanka, ko aka baka katan ɗin taliya, in an ga dama a baka kamfanin Dangote na taliya, ko kuma aka baka kuɗi da sunan mu 'yan arewacin Najeriya, Allah ya tsine maka albarka, ba za mu taɓa yafewa ba. Dan na ga abin naku hauka ne, 'yan arewa mu da hankali. In dai ba za mu daina wannan kuɗayin banzan ba, to wallahi talauci da masifa yanzu muka fara ganin shi a arewacin Najeriya. Wannan wani irin bala'i ne. Yanzu bari na muku misali, me ya hana dan ubanku a baku shinkafa 2023 ko 2024 ko 2025? Ok, sai da aka baka gan siyasa, nan da wata kaɗan za a yi primary election. Ko ba ku san cewa sun canza yanayin tsarin zaɓen ba? Primary election kwanan nan za a yi shi. Da can ba a baku shinkafa ba, a san cewa kuna da buƙatar shinkafa ba manyan wata, sai aka yi amfani da 2026, aka yi amfani da kuma lokacin zaɓe, kuma lokacin azumi, ana raba muku shinkafa, kuna fitowa saboda makwaɗaita ne mu rabi da kwatan mu. He, mun gane in ba wawa irin talakan Najeriya ɗan arewa ba. Yanzu nan fa magana da ake yi yanzu, NNPC fa, NNPC na Najeriya, mutum uku ana zargin su da sace kuɗi, ba fa tiriliyan 1 ko 2 ba fa, ba tiriliyan 10 ba, tiriliyan 210. Wani NNPC din na uban waye? Ba na 'yan Najeriya ba ne? Da kai da ni muna da haƙƙi a wannan NNPC ɗin, tunda na ƙasanmu ne. Ba wai cewa aka yi na a'a na wani sanata ba ne ko wani na wani gwamna ba ne, namu ne na 'yan Najeriya. Amma ku duba abin da aka yi. Haka gwamnoni ku suke yi da 'yan majalisan ku. Gwamna zai je ya sace kuɗi tiriliyoyi da suka fi wannan ma yawa, sai ya je cire miliyan 10 ko miliyan 100 ko miliyan 200, ya je yana siyo tirelar shinkafa. Ba zai tashi raba muku shinkafa ba ma sai lokacin da yake buƙatar ku, kuma ku je zi kaman kaji ku je ku karɓa.
Yohanasu Sani, sako ne ya zo daga ofis ɗin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce a baki ₦50,000 da kuma buhun shinkafa. Ba abin da yake da buƙata illa addu'a ku, kuma ku tafi duk inda kuka ga wani abu da zai cutar da al'umma ta fannin tsaro, ku gangara ofis ɗinsa ku je ku kai wannan rahoto.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Mun gode wa Allah, mun gode wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kai mai sana'a, mun gode maka kai kanka da ka ɗauko wannan abin, kuma kaga ya cancanta ka kira mu mu tsofaffin da muka daɗe da yaran yan fim ɗin su zo a ci arziki. Wannan babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya baka abin da kake nema duniya da kiyama. Allah ya daɗa kawo ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. Kuma muna nan muna taron, Allah ya yarda. Kowane lokaci dama Nuhu Ribadu ai shi ba wannan ba ne, yana ƙoƙari gaskiya da yan Kano, yana son yan fim. Nuhu Ribadu muna godiya, yana son yan fim, yana son kuma yan Najeriya. Kuma mun tabbatar tsaro, in Allah ya yarda, duk lokacin da aka tashi muka ga wani abu wanda ba daidai ba, za mu kai tsaro. Amma ko kai muka samu mai sana'a muka yi maka magana, ai za ka
A'a, ya ce idan ka ga wani abu da zai cutar da al'umma, ku gangara ofis ɗin 'yan sanda ku sanar. Wannan ofis ɗin 'yan sandan shine ofis ɗinsa.
To alhamdulillahi rabbil alamin, in Allah ya yarda.
Ga ₦50,000 halal malal, ba na neman komai akai, hakkin ki.
Magana ake ta 50-50K fa.
Magana ake ta mana capacity daga ciyaman radiyallahu anhu.
Muna nan tare, eh, muna nan taron Allah da duk ya duk daɗi.
Duk wuya duk daɗi, 50,000 duniya.
Eh, na je karɓo sabo.
To wannan al'amari dai wasu na fassara shi da cewa 'Yan masana'antar Kannywood ba su da kishi, sun siyar da al'ummarsu, kuma akan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, kuɗin da bai wuce ka kashe shi a cikin cikinka a lokaci ɗaya ba. Kuma duk shugaban da zai iya ɗaukar kyauta ko sadaka ko dai wani abu ya baka, to ba lallai idan ya yi rashin gaskiya ka iya fitowa ka yi magana a kai ba. Yanzu bari mu sake saka muku wani bidiyon, shi kuma daga Dadi Hikima wato Abale, wanda yake nuna jinjinarsa da jin daɗinsa da kuma goyon bayansa akan gwamnatin Tinubu duk da irin tsanani da rikici da gagarumin tashin hankalin da ake ciki a Najeriya, musamman a ɓangaren arewacin ƙasar.
Bayan shi za ka haska tukuna. Sai ka juyo, yi sauri.
Koye shi za ka yi haska bayana.
To ya zo.
Ka gani ko? To ga wannan. To jama'a, Tinubu fa sai godiya.
Tinubu sai godiya.
Ba ƙarya.
Wallahi daɗi ya biyo ga. A wurga mashi yanzu nan, I swear.
Tinubu sai godiya.
Bayan kuma wannan, bari mu sake saka muku wani ɗan gajeren bidiyon daga gurin wani jarumin Kannywood ɗin, wato Tijjani Asase, inda wakilin Nuhu Ribadu wato Musa Mai Sana'a ya je samu Tijjani Asasen har inda yake. Bari dai ku ga abin da ya faru a wannan gajeren bidiyon.
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mai girma mai bawa shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro, NSA, Malam Sheikh Nuhu Ribadu, saƙon BW ya ƙaraso, ya zo hannunsu daga bakin Musa Mai Sana'a. Gashi Allah ya kawo shi har ofis ɗinmu. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar ƙauna, Malam Nuhu Ribadu.
To, abu mana kowa da kowa fatan alkhairi. Wata kan Malam Nuhu Ribadu mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, kullum kiran da yake yi ga al'umma, duk wanda ya ga cewar wani abu da zai cutar da al'umma ya garzaya zuwa ofis ɗinsa. Ofis ɗinsa shine police station. Musamman kuma abin da ya sa gan mu yanzu tare da ainihin Tijjani Asase, taron da suka yi ne su ma suka ba da takardar gayyata aka je, saboda irin ainihin gudunmawar da suke bayarwa cikin al'umma, ya tabbatar da cewa su ma yana da buƙatar su ci gaba da ba da gudunmawa ga al'umma, musamman abin da zai cutar da al'umma, a garzaya police station, a garzaya ainihin ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu, shine ainihin police station. Mune kowa da kowa fatan alkhairi. Ga sako kuma bisa amana na ₦500,000 daga ofis ɗin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce su ma a ba wannan ƙungiya ₦500,000. Ga ta nan na ba su halak malak. Muna godiya.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai godiya.
To akan wannan ne dai da su jarumi Abale suka je suka karɓi sadakar shinkafa a gurin jarumi Nuhu Abdullahi, wanda shi ma ya karɓo shinkafar ne daga gurin mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. A dalilin wannan karɓar shinkafa da Abale ya yi, ya sa Aminu J Town ya fito ya aika wa Abalen saƙo, inda J Town ya ce shi a tunaninsa, a lissafinsa, a kuma ganin da yake yi, Abale ya fi ƙarfin wannan shinkafa, kuma karɓar shinkafar da Abalen ya yi ba abin da zai janyo masa sai wulaƙantar da kansa da ya yi. Wanda kamar yadda kuka sani, Abale ya fito a fusace ya mayar wa Aminu J Town kakkausan saƙo, wanda a cikin saƙon Abale har da kutuntuma wa Aminu J Town ashar. Sannan Abalen cikin tsananin fusata ya ce zai nemo Aminu J Town a duk inda yake ya masa dukan tsiya, wanda a dalilin haka 'yan TikTok suke ta aika wa Abalen zazzafan martani.
Abala, ba batu ake na damba ba. Ka karɓi shinkafa ko baka karɓi shinkafa ba? Abala, we are really, really, really disappointed about you, saboda kai ka gani nan, kai ka san cewar ni fan ɗinka ce ta a mutu. Wallahi ka rasa ni. Saboda menene? Ni yanzu gaba ɗaya ni duk wanda ya karɓi shinkafa kawai gani nake yi bai san kansa ba, bai san baya kishin talakawa. Ba wai hana ku karɓar shinkafar ake ba. Wannan nuran dan mai katon cikin nan wanda ya je ya karɓo kwangilar baku shinkafar, me yayi manufar baku shinkafar shine ba masu. Amma karɓan alheri ai ba za a na karɓan alheri ba. Yana baku shinkafa ne da manufar cewar a sayi bakin ku. Yanzu Abala, kamar kai a ganka wannan hoton waye? A ganka hannunka da kuɗi ana baka shinkafa, ai edge down wallahi. Ka gane? Ka riga da kayi casting, kawai ka yi haƙuri. Maganar ka shinkafa ka karɓa, yauwa. Muna bayan ɗan uwanmu ɗan TikTok, yauwa. Yan Kannywood mutanen banza ne ko wasu daga ciki wallahi. Kaga kamar wannan bawan Allah, ya sunan shi? Shi da ke tsagera ne. Garzali Miko ya ce eh yes, shine wakilin shinkafa.
Ni ban ga laifinsa ba, yana da right. Ka fahimta? Amma ka fito kana denying wai kai baka karɓi shinkafa ba, kana wani maganganu, duk ba mu san me kake faɗa ba. Ni duk haka gama bayanin ka ban ji ba. Saboda menene? Na ga bidiyo kiri-kiri ka karɓi shinkafa. Yawwa. Da kai da Sadiya Haruna ban sanya zan yi in ya ma suna abin ake cewa in kare ku ba. Ba ni da ƙwarin gwiwa da zan ce wa Sadiya Haruna wannan voice note ɗin da kika yi AI ne. Ba ni da ƙwarin gwiwa da zan ce maka kai ma wannan hoton no ya kake da suna Abala AI ne. Magana ta gaskiya, ka karɓi shinkafa. Yawwa, ka karɓi shinkafa, ka karɓi shinkafa. An maka hoto. Kuma shi wannan ɗan mai katon cikin wannan mutumin sikim sikim ɗin nan, wannan Nu Abdullahi da yake zuwa ke ta karɓo wannan kwangilar.
Bari yanzu ku ga wani ɗan gajeren bidiyo mai cike da darasi wanda ake ganin idan da 'yan Kannywood suna kishin al'ummarsu, to irin haka ya kamata su yi. Ku dai kalli wannan ɗin a tsanake.
Mu da muke son ka, mun roƙe ka baka ba mu ba, waɗanda kake so ka kaiwa ga abin da suka yi maka.
Ka aiko mana da shinkafa kwano biyu wanda a cikin 'yan gwagwarmaya na gidan sarki kusan mutum 1000, wanda in gwangwani gwangwani za a raba ba za ta isa ba. Al'ummar da ke gidan sarki a matsayinmu na jagororin sun ce mu dawo maka da shinkafar ka, ka girka ka ci. Mu wannan shinkafa alhamdulillah dukkaninmu a wadace ka mu shekara da shekaru, kuma wannan ba shine zai hana adawa tsakaninmu da kai ba. Mu mun gaya maka falle ɗaya ce, babu daɗi babu ƙari. Ga 'yan gwagwarmaya suna tare da mu, kuma za ku iya ji daga bakin su.
To, mai girma ciyaman, wannan abin tasu me duk in wani ma suna neman waɗanda ba su ba wa shinkafa ba, ni su turo su zo za mu ga ba musu shinkafa. Dan Allah dan Annabi ku ba su kayan su. Wannan me za ku yi da kwano nawa nawa ce a ci?
Kwano biyu.
To ko tsuntsayen masallaci aka zuba wannan minti nawa ne sun cinye kuma.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, mutum ɗai-ɗai-ɗai har mutum 45 daga cikin 'yan ta'adda da suka addabi jihar Katsina, suka takurawa jihar Katsina, suka hana jihar Katsina sakat. Yanzu waɗannan 'yan ta'adda su 45 tuni suka tattara nasu ya nasu suka tafi lahira. Sai dai ba a san ransu da sha'awarsu suka tafi lahiran ba. Sojojin Najeriya ne suka aika su. Mazauna yankin da wannan abu ya faru a jihar Katsina sun ce 'yan bindigar ne suka kawo kansu da kansu, inda suka kai wani mummunan farmaki a ƙauyen Alhazawa da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar ta Katsina, inda 'yan ta'addan suka je da nufin yin gaba da shanun mutane, wato da nufin satar shanun mutane a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Sai dai rahotanni sun ce mazauna yankin da aka kai wa farmakin sun yi tirjiya, sun kuma yi ta maza, sun dake, sun cije, sun tsaya tsayin daka wajen kare mutuncinsu, wanda a wannan hargitsin ne ma mazauna yankin suka aika mutum huɗu daga cikin 'yan bindigar zuwa lahira. A washegarin Alhamis ɗin ne kuma, wato ranar Juma'a, 'yan ta'addan suka sake yin wani sabon babban shiri, inda suka taru suka yi tururuwa kai tsaye suka nufi wannan ƙauye na Alhazawa da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar Katsina, inda suka je da nufin ramuwar gayya kan mutane huɗunsu da aka kashe musu a ƙauyen. To amma da Allah ya nufin taimakawa wannan ƙauye na Alhazawa, 'yan ta'addan ba su ma ƙarasa zuwa ƙauyen ba, suka yi kacibis suka yi gamo da sojoji. A nan take kuma aka buɗe sabon shafin yaƙi tsakanin 'yan ta'addan da sojoji, aka dinga ɓarin wuta a tsakani. Sojoji na harbawa, 'yan ta'adda su ma na harbawa. A wannan hargitsin ne kuma sojojin Najeriya suka yi nasarar aika 'yan ta'adda har mutum 45 zuwa lahira. Wato 'yan ta'adda ba su yi ramuwar gayya na mutane huɗun da aka kashe musu ba, sai ma ƙara kashe musu mutane da aka yi.